Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da saduwa a wannan shiri namu na Barka da Juma'a. Wannan shiri na Barka da Juma'a shiri ne da yake tattaunawa, yake kawo nasihohi masu alaƙa da wannan rana mai albarka, da kuma alaƙa da rayuwarmu ta yau da gobe, da alaƙa da rayuwarmu ta addini. Shiri ne da aka ware shi domin fito da ita falalolin wannan rana mai albarka da kuma girma na daraja da alfarma da Allah ya mana da wannan rana. Hakika ranar Juma'a tana cikin manya-manyan ni'imomi da suka cancanci godiya wanda Allah Subhanahu wa ta'ala yi wa wannan al'umma saboda manzanta, saboda ya aiko mafificin halittarsa a cikinta. Lallai al'umma, wannan al'umma ta Sayyidina Rasulullahi ta samu daraja, ta samu ɗaukaka, ta sami isa a gurin Allah sakamakon kima da daraja da ɗaukaka ta Sayyidina Rasulullah. Allah mun gode ma, Allah mun gode maka da ka sanya mu a cikin wannan al'umma wata kai kiranta da kuntum khairu ummatan ukhrijat linnas, ita ce mafi alherin al'umma da ka fitar a cikin baki ɗayan mutane. Allah mun gode. A shirinmu da ya gabata mun tattauna.
Za ka tafi break ka sani da farko.
Ok, yanzu in na gama breaka ce?
Eh, ya kamata ka je break ai kada za ka iya faɗan a shirin da ya gabata kai magana, kai magana kaza.
Sai in tafi breaka.
Yauwa, eh.
To amma ba ma zuwa sai mun je minti 9 da ai.
Dan Allah. Ana zuwa da farko. Ya kamata ka je da farko gabatar da program ɗin da za a shigo. Program ɗin zai shigo.
So yanzu in ɗan yi magana sai in tafi breaka?
Eh, sai ka tafi breaka. Za ka iya magana akan cikin shirin da ya gabata, an yi magana akan kaza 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 kaza. Sannan kuma da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da ni a cikin wannan shirin namu na Barka da Juma'a wanda ni Ba ka faɗi suna ka To, it's okay.
Sai in faɗi suna. Ba na faɗin suna kwata-kwata.
Mu je.
Sai dai ku saka da rubutu?
Ya kamata dai ka rinka faɗa ne.
Ehe, to zan faɗa.
Na gode.
A cikin shirin da ya gabata mun ɗauko gaba daga cikin gaɓoɓi masu muhimmanci wanda muka yi wa take da falalolin Juma'a. Mun faɗo falaloli da malamai suka ƙididdige suka fitar daga cikin hasken Alƙur'ani da sunna da asar. Muka faɗo falaloli guda 9 wanda za mu ɗora a kansu. A kasance da mu idan mun dawo tare da ni Abdulkadir Ali Ahmad a wannan shiri namu mai albarka na Barka da Juma'a.
Masha Allah. Dawo.
Sai na ce barkanmu da dawowa. Barkanmu da dawowa.
Eh, masu kallon barkanmu da dawowa a cikin wannan shirin namu na Barka da Juma'a.
Masu kallonmu masu albarka, barkanmu da sake dawowa. Masu kallonmu masu albarka, barkanmu da dawowa a wannan shiri namu na Barka da Juma'a. Mun faɗa a shirin da ya gabata, mun faɗo da kaɗan daga cikin falaloli na wannan rana mai albarka da aka rairayo, aka tankaɗo daga cikin Alƙur'ani mai girma da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da asar daga gurin sahabbai. Daga cikinsu mun faɗi yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya mayar da wannan rana ta Juma'a ita ce mafificiyar rana a dukkan ranakun da ya halitta, yadda ya zo a cikin hadisin Sayyidina Aba Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa hayru ayyamin dala'at fihi shamsa al-yawmul juma'a. Lallai mafi alherin yini wanda rana ta keto a cikinsa shine yinin Juma'a. Hakanan ya tabbata cewar wannan rana daga cikin falalolinta ita ce zaɓaɓɓiyar rana wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓarwa zaɓaɓɓiyar al'umma mai zaɓaɓɓen annabi, wato al'ummar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Ya tabbata a cikin hadisin Rabi'a da Huzaifa suka faɗa cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya faɗa: Azallallahu azza wa jalla anil juma'ati man kana qablana. Lalle Allah ya batar da waɗanda suke gabace mu daga al'ummatai daga barin zaɓar Juma'a. Ko kuma a cikin ƙarshen hadisin sai suka ce fahadana Allahu yau fahadana liyawmil juma'a. Mu kuma sai Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar da mu muka zaɓi Juma'a, ya zaɓar mana ita zaɓaɓɓiyar rana. Faja'alallahu juma'a khairal ayyam, sai ya saka Juma'a ta zama mafi alherin ranaku. Hakanan daga cikin falalolinta Muka faɗi hadisi da ya tabbata cewar mala'iku suna tsayuwa a ƙofar kowane masallaci. Lallai Allah subhanahu wata'ala yana aiko mala'iku su tsaya a ƙofofin shiga na kowane masallaci ranar Juma'a, su dinga ɗauka na bayanai na waɗanda suka je Juma'a. Fal'awwalu summa al'awwalu summa al'akar, a ɗauka na wannan kowa gwargwadon zuwansa, kamar yadda ake roƙon a makarantu. Ba za su daina ɗauka ba har sai liman ya zauna a Juma'a, har sai liman ya zauna zaman kawo huɗubar Juma'a. Shi ma hadisi ne da Sayyidina Abu Hurairah ya kawo, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce idza kana yawmal juma'a, idan ranar Juma'a ta zo, kana ala kulli babin min abwabil masjid mala'ika, kowane ƙofa daga cikin ƙofar masallaci sai Allah yake saka mala'iku, yaktubuna al-awwal fal awwal, suna ɗaukan sunan wanda ya zo wannan sallah kafin liman ya hau huɗuba. A nan muka yi jan hankali ga 'yan uwa masu albarka cewa lallai a yi ƙoƙari a dinga zuwa masallacin Juma'a cikakken zuwa. Ma'anar cikakken zuwa kuwa shine ka je lokacin da liman bai fara huɗuba ba. Bahaushe yana da karin magana wanda akwai ɗan gwaranci a cikinsa idan an kalle shi ta fuskar addini, da yake cewa riga malam masallaci. Haka ya kamata, duk da dai masu Hausar suna cewa riga malam masallaci yana nufin ka riga shi a sallah, ka riga shi kabbara, ko ka riga shi ruku'i, ko ka riga shi sujjada, wanda dukkan wa'annan kuskure ne. Amma riga malam zuwa masallaci wannan koyarwa ce ta addini, bal bari ma shine umarnin da aka yi wa musulmai. Lallai wanda ya bari har liman ya fara huɗuba bai je ba, to baya shiga wannan kundi mai albarka, wannan kundi da Allah Maɗaukaki ya ba wa mala'iku, ya ba mala'iku masu girma su zo su ɗauki wannan suna. Mutum ba zai shiga ba. Ni da kai da ke mai zuwa masallaci, mi wa kanmu hisabi a wata ko a shekara, sau nawa sunan mu ya shiga cikin wannan kundi, sau nawa aka kai wa Allah sunaye da zafi-zafi cewar mun je sallah. Haka nan mun ce yana daga cikin falalolinta zaman mala'iku ai sallar tare da su, zaman mala'iku. Shi yasa ma'aiki a wani hadisin ya hana a ci abu mai ƙarni, mai wari, ko tafannuwa, ko albasa, duk wani abu da zai cutar. Ya ce haƙiƙa mala'iku suna cutuwa daga abin da mutane suke cutuwa. Ya ce to kada ku ci wannan, ku taho masallacinmu, ku taho cikin tsafta, bakinku yana ƙanshi ko baya ƙanshi ya zama baya wari, kada ku cutar da mala'iku. Muka ce daga cikin falalarta mala'iku suna zama a yi wannan sallah tare da su, su ji wa'azi, su ji zikiri, kamar yadda ya zo a ƙarshen hadisin, fa iza jalasal Imamu dawul suhuf wa ja'u yastami'una dhikra, sai su rufe littattafansu na rubutu, sai su zauna kuma su ci gaba da sauraron zikiri, su ci gaba da sauraro. Haka nan yana cikin falalolin wannan rana ta Juma'a, lokaci da Allah subhanahu wa ta'ala ya ware na amsa addu'a wanda bai ware a cikin watanta ba, shine wani sa'a da aka faɗa daga cikin sa'o'i. Ya tabbata a cikin hadisin Sayyidina Abu Hurairah ta Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa inna fil juma'ati sa'a, lallai a cikin Juma'a akwai wani lokaci la yuwafiquha abdun muslima, lallai babu wani bawa musulmi da zai dace da wannan lokacin, yas'alullaha fiha shay'an, ya tambayi Allah wani abu ya roƙe shi, illa a'dahu iyahu, lallai face Allah ya amsa wannan addu'a tasa, kuma amsawa wacce ta yi daidai da zatin Allah, wato amsawa ta hikima, amsawa ta ilimi, amsawa ta buwaya, ta khabir, amsawa ta ahadus samad alladhi lam yalid wa lam yulad, wanda in ka roƙi abu zai baka mafi alherinsa ko ya kare ka daga mafi kariyar da take baka tsoro wanda rashin sani bai sa ka santa ba. Har shi da sahabbai yan uwansa Basarata bin Abi Basaratul Al-Ghifari da Abdullahi bin Salam suka tattauna, suka ce wannan lokaci yana nan a bayan sallar la'asar. Idan kai sallar la'asar ka samu zama kana ambatan Allah, kana jiran sallar magariba, kana cikin sallah, to a wannan lokaci ake hasashen lokaci yana ciki. Lallai wannan gudar dama ce da za mu yawaita ambatan Allah, yawan kai wa Allah kukanmu, yawan roƙonsa buƙatunmu, domin ya yaye mana hali da muke ciki, ya yalwata mana, ya tabbatar da digadiganmu, ya shiryi zuriyarmu. Allah muna roƙonka wa'innan abubuwa.
Don sunayenka kyawawa. Hakanan yana cikin falalolin Juma'a, a wannan rana mai albarka ne take bambance tsakaninmu da waɗanda ba mu ba. Lallai waɗanda suke cikinmu ƙarfin addininsu ya fi ga ibada a gurin ibadarsu, amma idan suka fito gurin mu'amala ba ka gane wani addini suke, kai ka ce addininsu bai koyar da su komai dangane da wannan ba. Haƙiƙa addininmu na Musulunci balagarsa da tabbatuwarsa a kan daidai ta saka cewar ya shafi komai a cikin rayuwarmu. Yadda muka faɗa, ma'aiki ya ce bu'istu li utimma makarimul akhlaq, an turo ni domin na cika kyawawan al'amura, kyawawan ɗabi'u, kyawawan halaye, duka abu nagari sai na Rasulullahi ya siffanti da shi. Ya ce ita fa hikima haja ce ta mumini, duk inda ya ganta ya ɗauka ɓatacciyar hajarsa ce. Allah yana cikin hikima a wannan addini namu sai ya saka Juma'a ta zama tana cikin mumayyazat, mai rarrabewa tsakaninmu da wasu. Allah ya umarce mu da idan an yi kira mu gaggauta zuwa masallaci. Aya ta gaba ta ce idan an idar kuma mu fantsamu a doron ƙasa mu nema daga falala Allah, mu nema daga falala Allah. Allah ya fassara sallah hayya alal falah, babban rabo, ya fassara zuwan mu neman abinci da zuwan mu kasuwa, shi kuma bi fadlillah, da falala ce ta Allah. Lallai muna son babban rabo kuma muna buƙatar falala. Lallai wannan ya nuna cewar da masallaci da kasuwanninmu duka akwai Allah a ciki. Daga cikin hikimomi da falaloli da keɓance-keɓance na wannan rana mai albarka akwai kuma saukar da aya, saukar da sura guda da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi da sunan wannan rana mai albarka. Hakanan wato suratul Juma'a, Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da ita kuma ya ambaci sunan Juma'a, ya ambace ta, ya jingina ta da mafi alkhairin ibadu, mafi girman ibadu, wato sallah. Masu kallonmu da sauraronmu, kafin mu ɗora akan falalolin wannan rana mai albarka, a dakace mu. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da dawowa a wannan shiri namu mai albarka, Barka da Juma'a. Lallai wannan shiri ne da yake faɗakarwa, yake kawo nasihohi masu alaƙa da wannan rana mai albarka, kuma masu alaƙa da zamantakewarmu ta addini da zamantakewarmu ta yau da gobe. Kafin mu tafi hutu, mun ɗauko bayani akan falaloli da keɓance-keɓance na wannan rana mai albarka, wannan rana ta Juma'a. Lallai daga cikin falaloli da keɓance-keɓancenta akwai kankarewar zunubi. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana alfarma, ya mana albarka, ya mana falala da buɗi, ya saka a harshen annabinsa Sadiqul Musaduq Muhammadul Mustafa sallallahu alaihi wasallam yake cewa as-salatul khamsa, as-salatul khamsa wal juma'ati ila al juma'a. Lallai salloli biyar da kuma sallar Juma'a ko ranar Juma'a zuwa wata Juma'a, kaffaratul lima bainahuma ma lam tughshal kaba'ir, tana kankare dukkan zunubin mai zunubi mutuƙar bai kusanci, mutuƙar ya kauce wa manya-manyan zunubai. Ƙananan zunubai Allah yana yafe su albarkar wannan rana. Wato duk wanda ya tsaya da Juma'a ya je ta da ladubanta da za mu faɗa, haƙiƙa za ta zama masa kafara, kankarewar zunubi na zunuban da ya daga tsakanin wannan Juma'ar da wacce ta gabace ta. Lallai daga cikin falalolin wannan rana mai albarka akwai fifita kowace irin ibada da ake yi a wannan rana. Haƙiƙa dukkan ibadu suna da fifiko, suna da daraja, suna da lada keɓantacce a gurin Allah, amma Juma'a tana da wani ladan da ta keɓanta da shi fiye da ragowar ranaku. Daga cikin ladan da ta keɓanta da shi akwai sallah. Sallah a Juma'a ta bambanta da wata sallar. Sallar Juma'a Allah ya canja mata shakalinta da zubinta, kuma ya ɗaukaka darajar ta fiye da shauran. Hakanan yi wa Annabi salati, yi wa Annabi salati bashi ne da yake bin mu ga dukkan al'umma. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, ya ce wallahi ba a taɓa bujiro min da wasu abubuwa guda biyu ba sai na zaɓi mafi alheri, sai na zaɓi mafi lada, sai na zaɓi mafi gwaɓi, Na zaɓi mafi taushi da sauƙi ga al'ummata. Mun ji yadda hadisin Isra'i da Mi'raji ya kasance, ma'aiki ya yi ta kai komo tsakanin shi da mahaliccinsa domin a tausasa mana, a rage mana sallah daga 50 har ta dawo 5, kuma aka tabbatar mana da ladan 50 ɗin. Mun ji tausayinsa Sayyidina Rasulullahi da sansa da al'umma. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anantum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Lallai abin da ya mana nauyi, ma'aiki yana jin nauyinsa, yana nema mana sauƙi da rangwame. Ya ce dukkan annabi ana ba shi wata addu'a wacce idan ya yi ta ƙata'an an ba shi wannan za a amsa masa. Ya ce ni ko ta sai na ajiye ta, na ce zan roƙi Allah ranar gobe ƙiyama ya ban ceton al'ummata duk wanda ya mutu baya shirka. Mu jibi yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ƙaunace mu a wannan rayuwa, ya mana shiri da tanadi na ƙauna a ranar da tublar sara'ir ake tozartar da kowane abu da aka ɓoye. Yau mai tazakkarul insanu masa'a, ranar da mantuwa take mutuwa, aba kowa yana tuno dukkan abin da ya. Ranar da ake ba kowa littafinsa a ce iqra kitabaka kafa bi nafsika yawma alayka hasiba, karanta littafinka yau kai wa kanka da kanka hisabi. Yawma la yanfa'ul malu wala banuna illa man atallaha bi qalbin salim, ranar da dukiya da 'ya'ya ba su da rana, ranar da ya firrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibati wa bani, kowa yake guduwa yake mancewa da kowa ɗan uwansa, uwa ta yadda ɗanta ta hamilu za ta haife shi ta yadda shi kuma haka uba ya ga ɗan shi ya gudu, ɗa ya ga uban shi ya gudu, ɗan uwa ya ga ɗan uwa ya gudu, mata ta ga mijinta ta gudu, nafsi nafsi. Sayyidina Rasulullahi amma yana nan da addu'a da ya ce ya ajiye mana don mu a wannan ranar. Zai tafiya sunkuya a gaban al'arshi, ya yi sujada, ya roƙi Allah, Allah ya ce ka tashi. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da dawowa.
Wajen ƙara ɗaukar kujerar ta ma ƙara.
Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da dawowa cikin wannan shiri namu mai tarin albarka, shiri na Barka da Juma'a. Kafin mu tafi hutu, mun ɗauko gaba ta cewa wani hadisi da ya zo cewa daga Umar, daga Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu, cewa anhuma da shi da mahaifinsa, ƙala yake cewa ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yana cewa ma min musulmin ya mutu yawmal juma'a, babu wani musulmi da zai mutu ranar juma'a aw lailatal juma'a ko daren juma'a, illa waqahu Allahu fitnatul qabr, face Allah ya yaye masa ya ɗauke masa fitinar kabari. A cikin hadisin akwai wani abu da nake son mai izina da shi, wato yana ɗaya daga cikin siffa ta sahabban Sayyidina Rasulullah, ba sa kiransa da sunansa. Har wani daga cikin sahabbai ya ce muna gane baƙo ko wanda ya zo daga karkara idan ya ce Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba sa kiransa. Malam wani daga cikin ana ba da isa ta wannan wani daga cikin kafirai Abu Sufyan kafin ya musulunta, da ya je gurin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama akan tattaunawar sulhu, da ya da ake tambayar sa ya sahabbansa suke, ce ya ga wasu suna girmama wani da bai taba ganin ana wannan girmamawa a duniya ba. Wani ya siffanta su ya ce kai ka ce kuciya za ta yi kwai a kansu idan suna zaune a gaban Sayyidina Rasulullah. Shi yasa da yawa daga cikin sahabbai ba su faɗo, ba a rawaito siffofin annabi daga wajensu ba, suka ce kwarjininsa yana hana mu kallonsa, sannan ƙaunarsa da shauƙinsa tana hana mu mai masa wasu tambayoyin. Nana Aisha take cewa Allah ya ji kan mutanen Madina, da ba dan su ba da ba mu san wani abin na addini ba. Suna son tambayar addini, kwarjini tare da ƙauna ya tattaran musu yadda suke ganin Sayyidina Rasulullah. To daga ciki yana cikin wannan alama da za mu gani, ba sa kiransa da sunansa. A nan gun muke kira ga masu yabo na Sayyidina Rasulullahi su koyi ladduba na kiran sunan ma'aiki. La tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, la taj'alu du'a annabi ka du'a ba'dikum. Kada ku saka kiran annabi ya zama yadda kuke kiran junanku. Kada mu yi wannan, kada mu dinga ɗaga magana Da faɗar sunan ma'aiki cikin babu ladabi. Daidai da sunansa in za a faɗa, ku ji yadda suke faɗa. Ƙala Rasulullah. Kinaya ce, ba sa faɗar sunansa duk da tarin sunayensa. Yayi wahala, yayi wahala ka jibi dai alaƙa ta sayyidina Rasulullahi da sayyidina Abubakar. Sa'anni ne a shekaru, duk da annabi ba shi da sa'a, amma tare aka taso. Iz qala li sahibi la tahzan. Allah shi ya ba wa sayyidina Abubakar kalma ta suhuba a cikin Ƙur'ani. Ya lallashe shi ya ce ka gaya wa abokinka. Saƙo ya kai saƙo, ya Allah. Saƙo daga Allah zuwa ga sayyidina Rasulullahi, kuma ya ce a kai wa sayyidina Abubakar. Wa iz qala li sahibihi. Amma a hakan sayyidina Abubakar baya faɗa sunan ma'aiki, sai dai ya faɗe shi da zamiri ko da kinaya. Ko san da sayyidina Rasulullahi ya rayu, ya yi wafati, da ya zo cewa ya ɗifta hayyan wa mayitan ya Rasulallah, ka yi ƙanshi, ka yi kyau, ka ɗaukaka, daraja ta kai daraja, kana raye ne ko baka tare da mu? To me yasa da sunan yabon Annabi sallallahu alaihi wasallama za ka zo kana amfani da kalmomi irin waɗanda za ka yi ka du'a bainakum, yadda muke kiran junanmu, yadda za ka gaya wani sayyidina Rasulullah? Wasu waƙoƙin da aka canjo su daga wani yaren ko daga wata waƙar ta daban, in kana jin su sai ka kasa gane bambanci da wanda ake waƙa. An tambayi wani daga ciki aka ce me bambancin sunan Allah da sunayen gama gari, me bambancin Ƙur'ani magana Allah da gama gari? Ya ce bambancin su shine bambancin da yake tsakanin Allah da gama garin. Yadda ya kamata ka kimanta kenan, yadda ya kamata ka bambance sunan ma'aiki gurin ambato, gurin karramawa, gurin jinjinawa, to haka nan ya kamata ka bambance darajarsa. Gwargwadon darajar annabi a gunka, gwargwadon yadda za ka yi kiran sunansa sayyidina Rasulullah. Ko wani mawaƙi a ƙasar Hausa da na taɓa sauraron waƙar shi, gaba ɗaya daga bango zuwa bango ba inda ya faɗi sunan ma'aiki, sai dai ya faɗe shi da sayyidina Rasulullahi, imamul anbiya, khatimul anbiya, imamul rusul, sai duk waɗannan sunaye. Amma ka ji yadda ake jin sunan ma'aiki, anya an san waye kuwa? Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Sannan abu na biyu shine wannan hadisi duk da malamai sun ce garibi ne, wa qul garibi ma rawa rawin faqat, amma dai a cikinsa akwai abin izina wanda yake tabbatacce a cikin addinin na musulunci, shine fitinar kabari. Nana Aisha ta ce fitinar kabari tabbatacciya ce kuma babu wanda zai tsallake mata sai mutum biyu. Ta ce shahidi da kuma arribat, irin tawaga ta kai irin farmaki na farkon yaƙi. Ya ce amma banda ita babu wanda zai tsallake wannan azaba ta kabari. Ya tabbata a cikin hadisi ingantacce, ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yake cewa ya je zai wuce ta gindin wasu kabarbura guda biyu, sai ya tsaya yake cewa kaji fa sai na Rasulullah an wahayi. Sai yake cewa waɗannan guda biyun na cikin kabarin nan lallai ana yi musu azaba, duka su biyun ana yi musu azaba. Kuma a cikin hadisin sai yake cewa ba a yi musu azaba saboda wani babban abu da suke zata babba ne, ba su zaton wani babban abu ba ne. Kaga ya tabbata akwai azabar kabari. Ya ce kuma daga cikinsu, ya ce na farko ana yi masa azaba ne saboda la yastatiru min al-bawal, baya tsira daga fitsari, daga najasa. Wata ruwaya sai ta zo ta ce ai baya tsarkakuwa daga najasa ne, irin wanda zai fitsari ne ce ina zuwa da Allah jira ni, nan da nan sai ya fitsari ya tafi, wani yana zuba a jikinsa, wani baya tsayawa ya tsarkake kansa. Wasu suka ce har tsarki na zuciya ma baya tsayawa sanda zai ibada ya ga ya tace, ya matsa wa zuciyar ta yi ta domin Allah. Wasu suka ce a tsarki ne na jiki, zai zama baya tunda an amfani da bawali, wato in ya je yin tsarki baya tsayawa ya bi sunnonin tsarki, ya karkata a ɓari kaza, ya tabbatar najasar ta gama fita, sannan ya tsarki a natse ya cire ta. Ya ce to wannan yana ɗaya daga cikin abu. Wasu suka ce a'a, ai duk da haka kuma zai ɗauki ma'anar yana zuwa bakin hanya kawai ya zauna ya fitsari ko ya bayan gida. Ashe ba yanzu ne waɗanda suka kawo da sunan tsafta wai suke burgiya wai kada a yi fitsari ko ka a yi baya. Gashi nan sai na Rasulullahi ya faɗa shekara 1400. Shi yasa a cikin laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kyakkyawan abin koyi yana tare da Sayyidina Rasulullah. Allah muke roƙo ya datar da mu. Kafin mu ɗora, masu kallon mu da sauraron mu, a dakace mu.
Na gano wata illa ne da ban yi ba.
Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa a cikin wannan shiri na mai albarka na Juma'a. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa cikin wannan shiri na mai albarka na Barka da Juma'a. Kafin mu tafi, mun kwana a kabari. Ba wai cikin kabari ba, mun kwana akan tambayoyi da ake wa 'yan uwanmu da mu kanmu da dukkan wanda ya mutu a cikin kabari. Ya tabbata a cikin hadisi, mala'iku biyu za su zo. Tambayoyi ne za su yi guda uku. Saboda kamala da adalci na Allah, sai ya ba da tambayoyin tun kafin ranar jarabawa ta zo. Allah ya ji kan wani malaminmu ya ƙara wa rayuwarsa albarka. Duk da a ƙasar Hausa in an ce Allah ya ji kan mutum ana nufin ya mutu, yana nan raye. Allah ya ƙara wa rayuwarsa albarka. Idan za mu yi karatu a makaranta sai ya ba mu amsu tambayoyin da zai yi ranar jarabawa. A ranar da za a fara karatun, ranar zai ba tambayoyin. Da aka yi macca, yana da gogewa ta addini, ya ce yo ba Allah ya gaya mana tambayoyin kabari ba, kuma kowa ne zai ci? Da suka matsa masa ya ce to nawa muke bawa assignment su ci zero? A ba su aikin gida su tafi, a ce nan da sati 2 su kawo, wani ya zo bai yi ba, wani ya zo ya ci zero. Ya ce ai tambaya saninta baya nuna za a ci. Ya ce tun da Allah ya gaya mana tambayoyin da zai mana a kabari kuma wasu suka waɗi. Tambayoyi ne guda uku, amma dai ba OBJ ba ne, ba su da option, open ended question ne, ba yes ko no ba ne. Na ɗaya za su ce man rabbuka, wa ma dinuka, wa ma nabiyika, ko ma za ƙala li hadha rajul allazi bu'ista. Na ɗaya, wane ne Ubangijinka, menene addininka, me za ka ce dangane da wannan bawan Allah da aka aiko maka? Na farko sai Allah subhanahu wata'ala ya yabi wasu a cikin alƙur'aninsa mai girma, yake cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, yusabbitu Allahu alladhina amanu biqawli thabit fil hayatid dunya wa fil akhirah wa yudhillu Allahu adh-dhalimin wa yaf'alu ma yasha. Sai Allah ya tabbatar da wasu. Wa'in suwaye za a tabbatar? Ya ce wa'inda suka yi imani bi qawli thabit, da tabbataccen zance. Sai masu tafsiri a cikin sahabbai da wasunsu suka ce wannan shine Allah zai tabbatar da su a kabari lokacin da aka yi musu wannan tambayar. Ana cewa man rabbuka, sai su ce rabbi Allahu, Ubangijinmu shine Allah wanda ya halicce mu, wanda ya cancanci mu bauta wasu, wanda muka yi bauta. Sai ka ji bayanai. Shi ma dinuka, sai su ce addinin mu shine addinin musulunci wanda ma'aiki ya zo mana da shi, muka same shi fari kalwan kake, ya zama mana shine hanyar da muka tafi da rayuwarmu. Sai ka ji bayani. Sai a ce me za ku ce dangane da wannan mutumi da muka aiko? Zai ce yo ai shine fitilanmu, shine abin koyinmu, shine inuwanmu, shine ƙuduwanmu, da shi muka jingina mu, shine mu, da ba dan shi ba da ba mu shirya ba. Shine Allah ya tseratar da mu daga azabar kabari da rayuwa ta jahiliya da shi. Da su faɗi duk abin da suke. Bahaushe yake cewa wai in mutum ya mutu za a ce wai ya riga mu gidan gaskiya. To shine wannan zai sabbitin lahu ɗin. A ranar baka isa ka faɗi maganar da ba a kanta ka rayu ba. Idan ba rabbiyar lahu ba a ayyukanka ka raba hanya. Shi yasa aka faɗi suwaye ba za su iya amsa wannan tambayoyin na kabari ba. Daga ciki akwai kafirai da munafukai. To mutum yana amsa wannan. Allah ya ji kan wani malamin fiya mai albarka ya ƙara wa rayuwarsa albarka, yake cewa daga nan mutum zai yi arzikin da ba shi ba tsiya. In ya amsa wannan tambayar sai a bujiro masa da wuta, sai a ce masa ga gidanka da ba don ka shiryu ba, yanzu Allah ya tseratar da kai. Sai a kawo masa gidansa na aljanna, ya yi hankoran shiga, a ce jira mana, ƙanshinsa da komai da ni'iman nan zai zo ya same ka, ita kuma tana can an tanadan maka ita a ajiye. O iddar da Allah ya ce an tanade ta tana nan.
Wannan yana ɗaya daga cikin wani abu da muke so mu kai gare shi ma. ‘Yan uwa, mu buɗe basiranmu mu kalle shi domin a fahimta fiye da yadda muke faɗa. Wato yana ɗaya daga cikin jin daɗi, wani abu na balaga shine bishara. Duk sanda abu na alheri zai samu mutane, yi musu bishara. Kafin abin ya zo, daɗin zai maimaye su, su ji daɗi da annashuwa, su yi maka kyakkyawan fata. Amma kana da iyali baka taɓa yi musu bishara ba, baka taɓa zuwan musu da abin da zai saka ransu ya fari su ji daɗi ba. Kana da al'umma, kullum abin da zai zo bakinka sai sharri, sai mugun magana. Ai wannan mulkin da muke dan mamu ne, nan gaba sai an neme mu. Uwa ka wannan maganar. Bashiru, ku yi albishir, ku kyakkyawan maganganu ga kowa, ku daina jawo bala'i. A faɗi maganganu a matso da mutum nesa kusa mai kyau. Daga nan gurin sai ɓangare na biyu, wanda idan aka tambaye shi ma rabbuka wa ma dinuka wa ma za qala li hadha rajul, ana tambaye sa saboda munafunci da rashin tsoron Allah, saboda yanayi da ya rayu a ciki, saboda mugayen kalamai da ya akan bayan Allah, saboda dabarbare fuska harsansa da ya da munanan maganganu, ya zama yana cikin munafukai. Allazi ya'ti haula bi wajhin wa ya'ti haula bi wajhin akhar, ya zo gurin wannan da wannan fuska, ya je gurin waccan da waccan fuska. Wani malami yana fassara shi saboda mubalaga, ya ce ai daga annafiqa ne, ramin yanyawa. Ita idan ta yi rami ɗaya a nan, sai ta yi ƙofofi kuma da yawa a wani gurin. Kana zaune nan kana jiran ta fito, sai dai ka ji ta ta fita ta can. Lallai wannan ba siffan mumini ba ne, siffa ce ta waɗanda ba su da rabo a ranar lahira. Ka zama kaifi ɗaya, a san ka da idan a a kake, kada ka nemi yardar kowa. Ridan nasi wadin la yablughu, wallahi yardar mutane wani teku ne da ba wanda ya isa ya haye shi. Yardar Allah ita ce mai sauƙi. Kakka damu da sai ka ɓata mutum in kana kan gaskiya, ka dai mu'amalance shi da kalmomi da mu'amala mai kyau. Allah ya yabi sahabbai, ya ce a tsakaninsu suna tausayin junansu, suna yi wa junansu kalamai masu taushi. Wa bi rahmatin minallahi limtala, saboda rahama Allah sai Allah ya sa ma'aiki ya zama mai taushin hali, mai taushin kalamai. Amma baya nufin ka zama uzun, kawai ka je nan sai ka burge wani, kai ƙarya ka zagi wani a nan don ka sami yardarsa, kai ƙarya ka je gun wancan ka zage shi don ka sami yarda. Me za ka yi da yardarsu? Ka fito a mutum. Wala ko magana ya zo gaya maka, ce a'a, alaƙan mu da wani idan aka ji maganan nan a gurina ko aka ganni ina tattaunawa, mutunci na zai zube, mutunci na zai zube a gurin Allah. To munafunci yana ɗaya daga cikin abubuwan da an wa mutum wannan tambayar sai fara, ni dai na ji mutane suna cewa ai Allah ne Allah, shikenan. To ya shiga talauci da tsiyar da ba shi ba arziki. Azanallahu wa ajarana. Allah ka taƙaita mana, ka kiyaye mu, ka tseratar da mu ya Allah. To wallahi mutum yana wannan zamiyar ya shiga talaucin da ba shi ba arziki, ya shiga tsiyar da ba shi ba rabauta. Sai a hasko masa gidansa na aljanna, sai a ce ga gidanka na aljanna, da ka yi ba Allah, da ba ka yi munafunci ba. Zai wube shiga ya ce ai yanzu an ƙwace ba naka ba ne. Sai a kawo masa gidansa na wuta. Yana ɗaya ana kawo masa, ya razana ya gudu, ya ce to ina kai ina razana, ai nan ɗin dai nan ka nufa. Sai ya zo bil'akas yana ce Allah ka sa kiyama ba za ta tashi ba saboda tsoron shiga gida. A ce ai kiyama ai sata kuma, ai wannan an gama ai. Eh, ai amran maqaziyan Allah ya zartar, an gama, kawai yanzu sai dai ka jira. To nan ma akwai abin koyin da nake so yan uwa masu albarka mu ba da muhimmanci a kansa. Daga cikin abin koyin da nake so mu ba da muhimmanci a kansa shine lallai azaba ne da cutar kai ka dinga yi wa kanka tunanin shari. Mijinki zai kishiya, kin je kin binciko tun shekara 2 3 kafin a yi auren, kin shiga tashin hankali da masifa, kin je kin kasa zaman lafiya, kin kasa zama natsatsiyar da zai samu nutsuwa a gunki. Kullum kina kuma sa masa kwaɗayin auren saboda bai samu abin da yake so a gida ba, ya kasa nutsuwa. Mu daina jawo kanmu bala'i. Duk abin da ya ɓuya gaba gare mu to ni'imar Allah ce. Shi yasa wasa kata an ashiya'an, wasu abubuwan Allah ya shiru aka rabu da mu. In tubdalakum tasu, Mutanen Annabi Musa sun halaka saboda yawan tambaye su, ku yanka sanuwa wace iri, wace kalar, wace shekarun, duk tambaya ɗaya sai Allah ya tsananta musu. Fa zaba wa ma kadu ya fa'alu, suka zo suka yanka ta da ƙyar da ɗan banzan wahala. To mu daina jawo kanmu bala'i, azaba ce daga cikin azabobin da Allah yake wa wa'inda suke munafukai da kafirai. Masu kallon mu da sauraron mu, a dakace mu.
Kana kai wucewa za ka yi. Sauran minti 8 yanzu. Zo minti 7.
Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa cikin wannan shiri na mai albarka, Barka da Juma'a. Kafin mu tafi, muna faɗan nau'i daga cikin nau'o'i na azabar kabari. Daga nan gurin idan mutum ya amsa tambayoyinsa daidai, sai ga wani mutum ya zo da kyakkyawar sifa, malam, da kyakkyawar shiga, halittarsa mai kyau, shigarsa mai kyau. Sai ce kai kuma fa da ganinka baka zo da komai ba sai alheri. Sai ce ni ne aikinka na gari, zuwa nai ka in bakka ka zauna kai kaɗai in ebe ma kewa. Mala'ika ne aka turo masa. Kaji fa, kaji ni'imar Allah. Ashe suhuba, zama da mutum ka ebe masa kewa, yana cikin ni'imomi da Allah yake wa inda yake so. Na biyu, wanda bai amsa wannan tambayoyi ba, sai ya ga mutum ya zo da mafi munin shiga, mafi munin kamala, halittarsa mummuna, shigarsa mummuna. Sai ya zo ya same shi, sai ya ce kai kuma fa da Allah wa ya kawo ka, tafi do Allah, me ka zo yi? Ya ce ai ni ne ayyukan ka munana, ai ba yau, ai ƙarin ne, ai daman aiki mummuna da kyakkyawa ƙarin ne. Ƙarin shi ne irin makusancin makusanta wanda duk kamar inuwarka. Wace ai zama daram malam, ai abin da kai ne. Wa man ya amal misqala zarratin khairan yara, wa man ya amal misqala zarratin sharran yara. Yace ni ne sharrin, sai ya rani, sai ya samu gurin zama. In ya waiwaya nan gun ya ɗauke kai, sai ya gan shi a can gun da ya waiwaya. In ya waiwaya sai in ya rufe ido sai ya fi ganinsa, in ya buɗe sai ya gan shi yana kallonsa. Haka za su zauna a wannan yanayin. Wannan ma akwai abin koyi kyakkyawa a ciki. Lallai sanda za mu mu'amalanci junanmu, musamman mu'amalanta ta aure, mu dinga yin kyakkyawan shiga, mu dinga yin abin da da ganinka matarka za ta ji daɗi. Akwai wacce da ganin mijinta wallahi sai ta ji kamar ta mutu, kamar ta gudu. Haka ke ma kin to kamar za a ɗaura miki zare a tafi tashi, kuma ya fita wannan duniya mai cike da fitina, ya ga wannan ta sha ka tambayi da jagira ta yi, har ma wani abubuwan sun zama na hauka, su foundation su, kuma ya da gidanki ya ganki kamar wata yar dukununu da za a ɗaura igiya a tafi tashi. Kwalliya daban, tsafta daban. Duk talaucinki, ba na goyon bayan mata da suke kuka mazanmu ba su ba mu kayan kwalliya ba, ba su mana. Shi mai tsafta baya buƙatar kayan kwalliya. Shi kyau shi yake fito da ado, ba ado ne yake fito da kyau ba. Wanda ya cika da kyau kuma kyau ya wuce halittar Allah, wannan halittar taki ke za ki ƙawata kayan. A kowace wallahi in ta saka atamfar 1000 sai atamfar ta zama ta yayi, saboda an iya adan, kuma adan yana bin jikin. Saboda haka kwalliya daban, tsafta daban. Ki zama mai tsaftar da idan ya kalle ki zai farin ciki. Ya tsanan baya son zama a gida, wallahi wani da zai baki labarin zuciyarsa yadda yake ganin ki, za ki ga in ke ce ba waje za ki fita hira ba, cana za ki tafi, yadda za ki nisa da shi. Ka bar zuciya. Wata ta zo da wani da mijinta, an ce riko shi tai tana ja, yana ɗan cijewa tana jawo shi, ta zo gurin sai na Umar take cewa wannan ba ni ba shi, ba ni ba shi. Ka jibi fa duk kwadin na sai na Umar, ba ta nemi iso ba, ba ta nemi a ce ta yi magana ba, kawai tun daga nesa take faɗa wannan ba ni ba shi. Sai na Umar saboda kamala da kuma haske na nubuwa da suka ɗanɗana daga gurin sayyidina Rasulullah. Yau da akwai wanda zai rayu da sayyidina Rasulullah bai ɗanɗana ba ne? Balantana su makusanta malam. Allah ka azurta mu da kallon fuskar annabi. Yana zuwa ta ya ji maganar da take faɗa malam, sai ya nutsu, ya ce mata zauna. Tana zama, yi wa mijin umarni, ya ce je kai wanka, kai aski, ka gyara kanka, ka sa kaya. Da ya je wanka, ya ce kan a fara shari'ar je ka dawo. Da ya je wanka, ya aski mai kyau, ya gyara gashi. Malam ka san balarabe ya samu kuma wanka, ya sako kaya. Da ya dawo, matar sai ta tashi ta kuma riƙe hannunsa suka tafi, bata ce komai ba, ƙara ta ƙare. Wasu abubuwan ɗabi'unmu suna sa makusantanmu su nesance mu.
Suna sa masu ƙaunan mu su tsane mu. Lallai mu taimaki masu ƙaunan mu ta yadda za mu fitar da kanmu. Wani sai ya ce maka ai taƙawa hahuna, ai menene, ni na ɗau nauyinta, ni nake kaza. Gun nauyin da ka ɗauka zuciya ce da ita. Ka taimake ta ta hanyar yin abubuwan da za ta ga mutuncinka da kimarka. Da yawa aurarraki suna samun matsala, musamman mace da zuciyarta ta fita namiji rawa. Wallahi sai ka ɗau nauyin iyalinka kai mata komai, wallahi wani in ya fi ka sa hula kullum ta dinga sha'awar kallonsa. Kana zaune kai ka dankwama hula shekarar ta biyu ba wanki. Haba da Allah, mu jibi yadda mala'iku ma da za su zo kabari gurinmu, yadda Allah ya ƙawata halittarsu ya ƙawata kuma shigarsu. Sannan daga cikin waɗanda za su tsira daga cikin yadda muka faɗa, za su tsira daga ciki akwai shahidai da kuma aribat, wanda masu kai hari da Allah zai yaye musu. Yana ɗaya daga cikin falaloli da karamomi na wannan rana mai girma shine taƙaita adadin raka'o'in sallarta. Komai Allah subhanahu wata'ala yana taƙaita wasu abubuwan domin wasu abubuwan. Amma nan da ya zo a cikin hadisin Abdurrahman bin Abi Laila ƙala Umar, ya ce Umar Allah ya ƙara yadda a gare shi ya faɗa yake cewa salatul juma'a raka'atayn, ita sallar juma'a raka'o'i guda biyu ne, wa salatul fitr raka'atani, sallar fitr raka'a ƙaramar sallah raka'o'i biyu ne. Yace wa salatul adha raka'atani, sallah babba raka'o'i biyu ne, wa salatul safar raka'atani, sallar tafiya raka'o'i biyu ne, tamamun gaira qasrin. Yace wannan sallar juma'a ba fa kasari ba ne. Wato akwai abubuwan da Allah yake yi na hikima, wani abin idan ya so sai ya takaita shi kuma ya cika shi da arhama. Lallai mu koyi abubuwa daga cikin wannan rana mai albarka, yadda Allah ya nau'anta zance, ya nau'anta ibada, mu ma mu dinga yi a gidaddajinmu da zamantakewarmu, mu dinga ganin ya zami wani abu, ko da a gidanmu ne canja abinci a duk sati ko canja a kwana uku, yadda gidan zai zama lively, za a motsa kowa ya dinga sha'awar ganin gidan. Kai ma haka wata ran kai wata shigar da za a yi dariya, a yi raha, a ji daɗi gidan, mu dinga ƙawata shi daga lokaci zuwa lokaci. Amma ɗaukan wani salo a daɗe a kai yana sa a zama bored, a shiga damuwa, ƙwaƙwalwa ta cunkushe. Allah subhanahu wata'ala muke roƙo ya datar da mu da albarkokin cikin wannan rana mai albarka. Allah subhanahu wata'ala ya ji kan magabatanmu, ya taimake mu, ya datar da mu, ya kiyaye mu kunci da lahira. Ne masu sauraro da kallon mu, barka da juma'a. Bisalam.